إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Litinin 4 ga watan 8 shekara ta 2025 a lissafin Turawa, wanda ya dace da 9 ga watan Safar shekara ta 1447 Hijiriya. A wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu a cikin birnin Kano, Najeriya. Muna farin cikin sake kasancewa da 'yan uwa kamar yadda muka saba duk mako-mako muna haɗuwa a wannan masallaci don gabatar da tafsiri na Alƙur'ani. Yau za mu ba da aron majalisin namu ga ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai matasa wanda yake mazaunin ƙasar Saudiya ne kuma ɗalibi na doctorate degree a jami'ar Musulunci ta Madina. Ana ce da shi Muhammad Sami, Muhammad Assami Almakki. Asalinsa mutumin Makka ne, ana aka haife shi da iyayensa da komai a can yake. Ya kawo mana ziyara ne nan ta musulunci da ƙauna. Suna cikin matasan malamai da Allah ya hore mana a ƙasar Saudiya masu magana da Hausa, kuma suna cikin Larabawa. Bai manta da gidansa ba, bai manta da asalinsa ba, bai manta da tushensa ba. Lokaci bayan lokaci, 'yan shekaru, sai ya yanki tikitin jirgi da kuɗinsa da kansa ya zo don ya gaisa da 'yan uwa da dangi, sannan kuma a yi ziyara a majalisai na ilimi. A matsayinsa na ɗalibin ilimi kuma da'iya, malami mai da'awa, muka ga ya kamata ya kawo mana ziyara wannan majalisi mai albarka, kuma zai yi magana ne akan hujjiyatu sunna. Abinda ake nufi da hujjiyatu sunna shine kafa hujja da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da rugurguje 'yan aƙidar ƙalaƙato. Amin, amin summa amin. Waɗanda kullum dare da rana dutsen nikansu sunnar Annabi suke niƙewa, su zagi sunnar, su zagi malaman sunna na da, su zagi na yanzu ma. Duk wani mai albarka wanda yake kira akan sunna, inda yana kira akan sunna, to sai sun zage shi ko sai sun ɓata shi, sai sun yi mai sharri. Idan an yi musu karatu na ilimi, to su ba sa iya mai da martani da karatu, sai su mai da martani da zagi. Wawaye ba su gane mutane sun gane su ba. In aka baka karatu yanzu, social media a Najeriya ta wayar da mutane. Idan aka yi maka karatu aka baka tafi, to kai ma sai ka gyara tafin hannunka ka bayar da shi. An gane? Amma duk wanda za a yi masa ilimi, a ja masa aya, a ja masa hadisi, ko kuma a kawo masa ƙur'anin da ya yarda da shi ɗin, kuma ya kasa ba da amsa, ya kama zage-zage, yana faɗin wasu maganganu daban wanda ba su ne mahallin niza ɗin ba, ba shi ne wajen jayayyar ba, to wannan yana nuna bai da abin da zai iya ba da amsa. Amma fatanabbahu, ku kula da kyau. Yanzu za a yi karatu, Za a ba da ilimi insha Allah. To sai kuma ku jira ku ji martanin. Shin za a iya ɗauko bayanan da aka yi na ilimin a warware su da ilimi a ba da amsa, ko da zagi za a ƙare? Dan ka zo mai da martani ka ɗora Buhari ashar, ko ka zagi Muslim, ko ka zagi wasu malamai, ko ka ci mutuncinsu, ai baka mai da martani ba. Ka daɗa tabbatarwa cewa kai ba ɗan albarka ba ne. Ka nuna cewa tsohuwarka ta yi asarar haihuwa. To da sai ka nuna cewa kai haifaffe ne, sai kai ma ka ba da ilimi. Ba alfahari ake ba, amma tun da lokaci ne na ilimin, a ba da ilimi. Kuna tare da ni? To kada na cinye muku lokaci. Ina tare da alƙalami na da ɗan biro na nima a gefe, zan ci gaba da rubuta fa'idoji. Mu namu fa'idojin sai a cikin tafsiri za mu rinka guma shi. Insha Allah, an ja aya, an ja aya, an ja hadisi, sai a ɗan soka wani abu a ciki, sai a yi gaba kuma. Insha Allah, wa idinillah, abin da za a yi kenan. Yau dai zan bar wa shehi malami Sheikh Dr. Sami daga Makkatul Mukarrama, ƙasar Saudiya. Nai nai na ce sa kayan Saudiya ne, ya ce a kayan Najeriya zai sa. Ya ce to bari ya rikide ya zama ɗan uwa. Malam, muna maka addu'a, Allah ya maka albarka, Allah ya baka nasara. Kuma ku dube shi, saurayi ne matashi, yaro ƙarami, furfura ko ɗaya. Mu dai mun fara haɗa kayan mu sai abin da Allah ya yi. Amma shi kaga ko furfura ɗaya babu. Eh, insha Allah muna fatan Allah ya taimake shi, Allah ya riko da hannunsa, Allah kuma ya ba da nasara. Kuma ya ce a gaya muku, ko akwai wata shubha, ko akwai wata damuwa, ko akwai wata matsala da kuke ji tana yawo akan wannan abun, to a rubuta tambayoyi, zai ba da dama a amsa tambayoyi kuma insha Allah. Allah ya saka masa alkhairi, kuma Allah ya riko da hannunsa, Allah kuma ya karfafe shi. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa da ya bar gurarensa ya zo nan guri. Fal yatafaddal Sheikh mashkuran wa ma'jura.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة القبر كما نعوذ بك من فتنة العمل، ونعوذ بك من التصنع لما لا نحسن كما نعوذ بك من العجب والرياء والسمعة لما نحسن. اللهم إنا نعوذ بك من السلاطة والهذر كما نعوذ بك من العي والحصر. Muna jaddada godiya ga Allah sarki maɗaukaki, tsira da aminci ta tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci saboda tabbatar hujjiyar sunna, sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina godewa fadilatar Sheikh Dr. Abdullah Gadon Kaya wannan damar da ya bani, kuma ina muku godiya da kuka halarta wannan wajen duka jami'an. Allah ya sa a mizanin hasanan mu jami'an ya rabbal alamin. Babu shakka, kamar yadda malam ya gabatar cewa wannan mawdu'i da wannan lecture ba ƙaramin lecture ce ba, kuma yadda aka saba yin ta ana kafa mata daura ta zama a yi ta a kwana 2 zuwa 3 zuwa 4, saboda dai bayanai ne masu yawa. Amma tunda dai wannan dai majalisi ne na lokaci ɗaya, ya kamata a ɗauki manyoyin hujjoji a kafa su a wannan wajen don a wuce wurin insha Allah ta'ala. Cewa a samu inkari sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko wasu su ce sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba hujja ce ba, ba yau aka fara wannan al'amarin ba. Amma yanzu social media ce ta ba da damar yaduwarta. Ɓuɓɓugan wannan matsala tun a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka fara samu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai Az-Zubair ibn al-Awwam da wani ɗan Madina suka zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wata rigima. Rigima ita ce cewa suna da gonakai. To wannan gonakan an musu hanyoyin ruwa daga rijiyoyin da suka fuskance su, an musu hanyoyin da za su zo samu gonakai. To sai wane ya ba gonar shi, sai ya ba na bayan shi dama, shi ma sai ya ba na bayan shi dama ya samu ruwan nan. To sai aka samu matsala tsakanin Az-Zubair ibn al-Awwam da wani ɗan Madina. To shi Az-Zubair ibn al-Awwam da mahaifiyar shi da baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwa ɗaya uba ɗaya. To da suka je gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye su, kai ina gonarka take, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Ya ji dai bayanan kowa, sai ya ce, isqi ya Zubair. Ya ce, Zubair, kai ka fara ba gonarka, idan ka gama sai ka miƙa maƙocinka. To sai wannan ya ji haushi, sai ya ce, an kana ibn ammatik, Dan ƙananka ne, dan ɗan familinka ne ka ce ya fara ka bashi kafin ka bani damar ni in ba gona ta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam fiska shi ta canja a wannan lokacin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da ayar fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse ya ce ba za su cika imani ba sai sun yi imani da yadda da hukuncin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya musu, kuma su sallama su miƙa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine farin za a ce matsalar da mutane da suka fara samunta da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yadda da ita. Bayan nan a zamanin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu an samu wata 'yan matsaltsalu. Bayan nan sai wata ƙungiya ta fito ake ce mata al-Khawarij, gawa za a iya cewa 'yan tawaye kamar irin su 'yan Boko Haram. Suka ce duk sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi ridda. Kuma idan aka ce sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi ridda, kenan duk hadisan da suka rawaito su za a yi aiki da su ko ba za a yi aiki da su ba? Ba za a yi aiki da su ba. Kenan za a ware duk wannan hadisan da aka ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda. Bayan fitnatul khawarij ta zo fitnar 'yan Shi'a. Su ma kuma 'yan Shi'a bayan abin da ya faru a zamanin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, suka ce duk sahabban da ba su tsaya ba tare da Ali ibn Abi Talib a sahun shi ba sun yi ridda. Sai suka ware sahabai guda 13, suka ce su kaɗai wannan su ne musulmi, sauran da sun yi ridda. Kenan me mafi yawa a cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an me an zubar da ita. Bayan nan kazalika ta zo fitnatul mu'tazila, wanda suka ce duk wani hadisi da ya kumshi sifat Allah azza wa jal, da hadisin da zai zo sifofin Allah, Allah iya gani, Allah yana da hannuwa, kaza da kaza, suka ce wannan hadisan sun ci karo da hankalin ɗan adam, cewa an haɗa Allah ko an misalta Allah da ɗan adam. Ya za a ce ɗan adam yana gani, Allah ma iya gani? Ya za a ce ɗan adam yana ji, a ce Allah yana ji? Sai suka samu wannan shubha suka riƙe ta, sai suka ce duk wani hadisin da ya shafi sifat Allah azza wa jal wannan ba hujja ce ba. Ka Annazam wa Bishr al-Marisi, an samu mutane da yawa, ba zan ci lokaci ba a wannan muqaddima. Bayan nan a zamanin nan na ƙarshe da muke cikin shi, nan da shekara 140 zuwa 150, farin farkon daga tuta cewa alƙur'aniyun, sunan nan alƙur'aniyun, farin farkon shi nan tsawon shekara 140, sanda Turai suka mamaye ƙasar musulmi kamar yi nan Najeriya mulkin mallaka, Ingila ta karɓe ta, Niger France ta amshe ta, ko ba haka ba, Chadi France ta amshe ta, suka mamaye ƙasar musulmi. Ingila ta mamaye Indiya, da ta mamaye Indiya ta karɓi ƙarfin Indiya. To Indiya inda aka sani akwai ƙungiyoyi da yawa, kuma suna da addinai kala-kala. Akwai mai bautawa wuta, akwai mai bautawa haske, akwai mai bautawa kayayyaki da yawa, har da mai bautawa bera a ce Indiya. To karan da suka ci sosai su 'yan Ingila a cikin Indiya tare da musulmi suka ci karo. An san musulmi ba yanda za a yi ya bar addinin shi sai in ka sa mai wasu ƙalubale, ka sa shi a halin cikin damuwa da wani tunani da wani abin da za ka sa shi dai ya shiga bargon tunani. Suka yi, suka yi, suna so su cinye alherin ƙasar nan, su ɗauke mai, su ɗauke gold, su ɗauke yadda aka sani da suka shigo ƙasashen musulmi ya suke. To sai suka ga dai karon da suka ci sosai sun ci wannan karo tare da musulmi. Sai suka ce to ai kuma akwai wata ƙa'ida Yahudawa suna so su mamaye ƙasa suke yi, ca suke farriq tasud. Idan kana so ka ci ƙarfin waje, sasu su shiga cikin halin bambanci. Wane ya zagi wane, wane ya zagi wane, wane da ƙazafin wane, wane da ƙazafin wane, sai su manta gaba sai ta koma tsakaninsu. Abinda ake so musulmi su haɗu su yaƙi wa kafirai. To su kuma sai su yi ƙoƙari su sa adawa tsakanin musulmi. Don me? Don su manta babban wanda suke gaba da shi, Yahudawa da Nasara. Sai suka fito suka yi tunanin cewa to ya za a yi mu rumtse mu shiga cikin musulmi mu ɓata musu aƙidunsu. Idan yanzu mutum bature ya zo, jan bature ya zo ce zai koya ma addini, ai ba za ka yadda ba, ko wacce za ka yi daman mushriki ne. Sai suka ce to mu samu mutane daga cikin 'yan Indiya, mu zama a bayan fage muna tare, kuma a gaban mutane su sunansu musulmi ne. Suka fara zaɓen Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiyani. Za ku ji ma suna da wannan ƙungiya a Indiya tana sunan Al-Qadiyaniya. Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiyani suka zaɓe shi ya zama shine kawama shugaban musulmi a wajen da yake. Ana nan ana nan ya ce shi ya zama ma annabi. Yana haɗuwa da Jibril, yana zuwa mai da wahayi. Ya shiga ya ɓata addini, ya sai abin da ya ga dama a cikin addini. Malaman sunna suka mai raddi. Bayan nan ya zo As-Sayyid Ahmad Khan. Bayan shi As-Sayyid Ahmad Khan, to shi kuma wannan shi ya ɗauki malakanin sunan Al-Qur'aniyun, shi ne ma ya fara daga tutan wannan sunan. Ya ce mu mun yadda da Al-Qur'ani, ita sunan nan ba mu yadda da ita ba. Saboda me? Sunna za ka iya samu akwai hadisi sahihi, akwai hadisi da'ifi, akwai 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 akwai. Ya dinga ɗan fiddo wasu 'yan shubuhat. Kazalika a cikin Alƙur'ani ma wasu abubuwan ya canja su. Ya ce mala'ikan da kuka sani ba su ne mala'ikun ba da Allah ya nufa Alƙur'ani ba. Ya ce kazalika babu wani abu sunan shi aljannu. Aljannun da kuka sani ba su ne ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ya nufe su. Kazalika duk wani hadisin da ya shafi almasih ad-dajjal yayi inkari da su. Duk wani hadisin da ya shafi azab al-qabr yayi inkari da su. Shi ma duk ya bata cikin sunan addini. Bayan nan su ma 'yan Indiya suka rabu kala-kala. Ta fito wata ƙungiya sunanta Ahlul Zikr. Daga cikin Alqur'aniyun, daga cikin 'yan kalakato, wata sabuwar ƙungiya ta fita, ita ma sunanta Ahlul Zikr. Su in suka je ma sallah, sajjadar su da gemu suke yin ta. Hujjarsu, Allah ya ce wa yakhruna lil azqan yabkun wa yaziduhum khushu'a. Idan ka je sajjada da nan zaka fara. To su suka ce wannan ita ce hujjarsu, alhalin aya ba haka ta nufa ba. Wa yakhruna lil azqan, al-jumhur al-mufassirin annaha al-wujuh, annaha fiska ce. Amma su kawai dan sun ce mu mun yadda da Alqur'ani, to da shi za mu yi aiki. To shine aka samu irin wannan kayayyakin nan da ba su dace ba. Hatta a ƙasar wannan Misra kwanan nan, daga cikin 'yan ƙarshen 'yan ƙalaƙato wanda ya halaka, Muhammad Shahrur, wasu sun san sunan shi wanda suna shiga sha'anin page ɗin Laraba, ya ce mace ba wajibi ne ba ta rufe jikinta ba. Abu biyu ne wajibi mace ta rufe a jikinta, da gabanta da kan ƙirjinta, amma za ta yawo yadda ta ga dama. Dalili, ya ce Alƙur'ani bai zo ba ya bayyana ba yadda mace za ta yi lullubi ta yi hijabi ba. Ko gabacin da aka je bayan nan da suka samu cin ƙarfi a nan ƙasar Indiya, sai suka tsallako Egypt, Misra, saboda ita Egypt ita ce cibiyar ƙasar Laraba. Daga nan Afirka in ka fita za ka je Libya, za ka je Alje, za ka je daga Libya za ka shiga Misra, za ka tsallaka ruwa ka je Saudiya, ka je, ka je, ka je. Kuma in daga can ma ka taso ba za ka iya zuwa nan ba sai ka tadda Egypt. To Egypt ta zama santa, ta zama tsakiya, cibiya. Sai suka zo suka yada wannan da'awar tasu a ƙasar Egypt. Aka samu irin su Abu Rayya wa Ahmad Amin wa Muhammad Shahrur. Har wani ya wallafa littafi sunan shi Al-Qur'an wa Kafa. Al-Qur'ani ya isa, babu wani ƙari a saman Al-Qur'ani. Wannan da'awar da ta ci ƙarfi a Misra, bayan nan ta yaɗu a ƙasar Musulunci. Bayan nan, nan da ya ƙasar Hausa, a da an ce an yi ta tsine, amma ba kowa ya san su ba, saboda mai da babu social media. Amma yanzu da social media ta zo, 'yan Kala Kato a nan suka ci ƙarfi kuma suka samu dama, saboda ita social media idan kana da followers ko kana da mutane ko kana da kuɗi, kana iya samun wanda za su bi ka. Wannan shine dai za mu iya cewa farin tarihin wannan ƙungiyar Kala Kato. Ƙungiyar wannan gabar da za ta zo bayan nan, wasu hujjoji ne suka kama 'yan Kala Kato har ya kai su ga cewa Alƙur'an sunna ba hujja ce ba. Saboda mutum yanzu in ya fito ya ce sunna ba hujja ce ba, ai kowa zai ce me dalilinka, ko ba haka ba? To sai suka kafa wasu dalilai don su sa musulmi a cikin halin rudani. Hujja ta fari da suka kama, da'awa al-istighna bil Qur'an, cewa Alqur'ani ya wadatar. Suka ɗauko wasu dalilai kamar Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba abin da na bari a cikin wannan littafin, na bayyana komai. Kazalika Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshen surat Yusuf ya ce wa tafsilan li kulli shay, wa tafsila kulli shay. Kenan Alqur'ani yana warware komai.
Suka ce tunda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ban bar komai ba, ya ce wa tafsila kulli shay, na warware komai, suka ce kenan Alqur'ani ya isa. In kuka ce Alqur'ani kullu shay kuma kuka ce sunna ma hujja ce, kenan kun yi ƙari a saman addini. An gane ko ba gane ba? To wannan ita ce shubha su ta fari. Amsawa wannan shubha, za mu ce to shi Alqur'an idan za ka mai fasara, ba ka ɗauko aya guda ɗaya ita ɗaya ka ce za ka mata fasara. A'a, sai ka haɗa makamantanta a cikin duka Alƙur'ani, sannan za ta bayyana ma me take nufa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa tafsila kulli shay, kuma shi ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya so a ce Alƙur'ani kaɗai, ta zai me? Faqra'ul Qur'ana in kuntum la ta'lamun. Ko ba haka ba? Shi kan shi malamin ƙalaƙato in ya zauna, Alƙur'ani zalla yake karanta mutane, ko yawan magana shi ya fi karanta Alƙur'anin yawa? To me ya bayyana wannan? Cewa Alƙur'ani yana son tafsiri, yana son bayani, yana son tawdihi. Kazalika Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Ahqaf ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ambaci Adawa, da ya ambaci azabar da ya musu, ai wannan iska ce turo musu. Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisat linudhiqahum adhab al-khizy fi al-hayati ad-dunya. Allah ya turo iska mai ƙananan ƙarfi duk ta halakar da su. Allah me ya ce? Tudammiru kulla shay. Allah ya ce ta wargazar da komai. Kuma bayan nan ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum. A gaba ya ce, a farin me ya ce? Tudammiru kulla shay, ta halakar da komai. Kuma ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum. Ya ce su ba a gani sai gidajensu. To ta halakar da gidajen? Ba ta halakar da gidajen. Kuma gaba bayan me ya ce? Ya ce tudammiru kulla shay. Kuma ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum. Kenan ma'anar me? Alqur'ani majority mujmal. Ayoyi ne kaɗan za su zo da bayani da warwarewa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa tafsila kulli shay, ko yayi bayanin shi mujmal, ko yayi shi a warware, ko ya mai ishara. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa aqimus sala, ya ce a tsira sallah, bai yi bayanin ba yaya za a yi sallah. To kuma Allah ya ce wa tafsila kulli shay. Allah ya ce na warware komai a cikin Alqur'ani. To kuma Allah, kai ka ce wa aqimus sala, kuma baka nuna ya za a yi sallah ba. Me amsawa? Alqur'ani yayi ishara: wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa in tuti'uhu tahtadu. Idan za ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ku samu shiriya. Kenan wa tafsila kulli shay, ko ya bayyana shi a dunkule, ko ya warware shi, ko ya mai ishara ga wata aya ko ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hujja ta fari cewa Alqur'ani ya wadatar, shi yasa ba ma san sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga ita ce wannan shubha, ita ce raddinta. Shubha ta biyu suka ce duk inda ka shiga ƙasar musulmi, kowa ya yarda da Alqur'ani, amma ita sunna ba kowa ya yarda da ita ba. Shi yasa sunna za ta bambantar da mutane. Sai suka ce Alqur'anu yajma' wa sunna tufarriq. Alqur'ani zai haɗa mutane, ita sunna kuma raba mutane za ta yi, saboda za ka ji wannan hadisi sahihi, wannan hadisi mai rauni, wannan hadithun hasan, wannan hadithun la ba'sa bihi. Sai suka ce wannan ita ce shubharsu ko ita ce hujjarsu. Mu kuma sai mu ce wannan shubha ita ce wa amsawa, ita ce ma amsawa. Dalili, yanzu idan ka ce Alqur'ani yajma' was sunna tufarriq, sai mu ɗauko wasu 'yan misalai mu kafa nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqimus sala, ya ce wa aqimus sala, a tsaye da sallah. Sallah dai ba wanda zai ja gardama ita, ko ba haka ba? Idan yanzu aka samu wani Kirista yau ya musulunta, ya zo ya tsaya gaban malaman ƙalaƙato guda 10, ya ce ni yau na musulunta, ku koya mun sallah. Sun isa su koya mai sallah tare da dalili daga Alƙur'ani? Babu. Wani zai iya ce mai in kai ihu ma sallah ce. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Ko ba haka ba? Mushrikai da haka suke sallah.
Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Malami na biyu zai iya ce mai in kai tsalle ma sallah ce, tunda aya bata bayyana ba, ta ce wa aqimus sala, amma bata bayyana ba ya za a yi sallah. Malami na uku zai iya ce mai in kai tsalle ma sallah ce. Na huɗu in ya ce mai in kai rarrafe ma sallah ce. Shi yasa a cikin malaman ƙalaƙato, na san wasu a cikin ku sun ji, zai ce sallah idan ka ayyana sallah a ranka ta yi. Idan yanzu kawai ka zauna ka raya a ranka cewa na yi sallar magariba na yi, sanda sun ce as-sala hiya as-sila bayna al-abdi wa rabbih, ko kuwa? To ni in na zauna haka na ayyana cewa na yi sila ma Allah, na yi sallah. Kenan ‘yan ƙalaƙato za su ce duka al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam batattu ne, mu kaɗai ne shiryayyu. To yanzu tsakanin malaman nan guda 10, bambanci aka samu ko haɗi aka samu? To kuma idan aka ɗauko ƙaramin littafi a cikin kutubal ahkam, umdatul ahkam, aka je kitabus sala, za a tsere sallah daga kabbara har zuwa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko ba haka ba? Kenan as-sunna tujammi' wala tufarriq? As-sunna tujammi'. Shi yasa al-Imam al-Auza'i rahimahullah ya ce al-Qur'an ahwaj ila as-sunna min as-sunna lil-Qur'an. Yace al-Qur'ani ya fi buƙatar sunna fiye da yadda sunna take buƙatar al-Qur'an. Saboda me? Allah ya ce wa nazzalna alayka al-kitaba tibyanan likulli shay. Yace wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. Ma nuzzila ilayhim mene shi? Alqur'ani Allah ya sauko. Kuma litubayyana lin-nas, da me za a yi shi? Da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan as-sunna tujammi'u an-nas. Kuma in aka ce alqur'aniyun, an farraka mutane. Shubha ta biyu. Shubha ta uku, cewa sunnan nan da kuke cewa hujja ce, ai ba a rubuta ta gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam al-Bukhari an haife shi ko ya wallafa wannan littafin nashi bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wajen shekara 200. Ya za ku ɗauko wannan littafin ku ce hujja ne? Su ce shubhat tadwin sunna. Sai mu ce to kai ka yi imani da Alƙur'ani? Sai ce eh. Shi Alƙur'anin nan yanzu yanda yake a haɗe daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi, a cikin nan haka haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bashi? Ai ba haka ba. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan Allah ya aiko mai aya ya karanta wa sahabban shi, wani sai ya ɗauki wani ɗan dutse ya rubuta ta a jikinta, wani sai ya ɗauki wata fata ya rubuta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Alƙur'ani haka yake a bambance, a wawware. An gane ko ba gane ba? To kenan shi ma Alƙur'anin a haɗan nan da yake ba a rubuta shi ba cikakke kamil a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A zamanin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, saboda an samu wata hadithatul harra, wani yaƙi ne aka yi, aka kashe daga cikin sahabban Annabi wajen mutum 60. To Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu ya ce adrikil umma, ya ce wasu sahabban za su iya rasuwa kuma a wajensu akwai wani abu daga cikin Alƙur'ani. Sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya kira Zaid ibn Thabit, ya ce ka bi Madina, duk wanda yake da wata aya ya kawo ta. Wani ya kawo dutse, wani ya kawo wannan, wani ya kawo ko al-lihaf, mai ake ce, ban san da Hausa mai ake ce ba, kamar dai irin dai takaddun nan dai da ake samun su daga, ban san ba zai da Hausa ba, amma dai za a ce suna rubuta ayoyi akan dutse da fata da kayayyaki da yawa. Aka haɗa wannan kayayyakin nan a gaban Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya rasu suna haɗe a tare haka, amma ba a musu tartibi ba. Bayan nan ya zo zaman Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, ya haɗa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka zo aka rubuta wannan Alƙur'an daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi, aka cike shi, aka haɗe shi a waje ɗaya. An gane ko ba gane ba? To me yasa wannan abu? Abubuwa biyu. Abu na fari, a zamanin da wanda suka iya rubutu ba su da yawa, mutanen da suka iya rubutu ba su da yawa. Ƙabilat Bakar bin Wa'il babbar ƙabila ce a cikin Laraba, a cikinsu babu wanda ya iya rubutu da karatu, kamar ka samu mutanen daji haka wanda yau ba su iya karatu ba su iya rubutu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya hijira ya zo Madina, Sahabban da suka iya rubutu guda 17 ne. Wanda suka iya rubutu guda 17 ne. An gane ko ba gane ba? Kenan akwai ƙarancin takaddu, akwai ƙarancin masu rubutu. To ya za a yi a ce da an ce sahabbai su rubuta duka sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai dama ko ba dama? Babu dama. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Laraba da abin da suke aiki da shi kaifin hankalin mutum. Mutum za ka ga ya yi hadda Alƙur'ani da kanshi. A zamanin ma Uthman bin Affan radiyallahu anhu ba kowa ba yake da Alƙur'ani cikakke ba a gidan shi ba. Kai malam, idan ka zo za ka koya wa ɗalibanka, za ka koya musu da ka, su ma da ka za su ɗauka, su ma su miƙawa na baya. A wannan zamanin ne aka samu wadatar takardu da abin da za a yi rubutu. An gane ko ba gane ba? Kenan shi ma kanshi Alƙur'ani ba duka aka rubuta shi ba a haɗe gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa kuka bambanta Qur'ani da sunna? Na ɗaya kenan. Da kuke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rubuta wani hadisi a gaban shi ba, wannan magana ba daidai ce ba. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu ya rubuta da hannun shi a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 400. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rubuta 132. Shi yasa Abdullah ibn Amr ibn al-As, wasu suka ce wai me yasa duk hadisin da ka ji daga bakin Annabi sai ka je ka rubuta shi, alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, yana fushi, yana fara'a, yana kaza, yana kaza, yana kaza? Sai je gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ka ji abin da aka ce mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uktub, fa wallazi nafsi bi yadihi ma yakhruju min hadha illa al-haqq. Ya ce rubuta, na rantsi da ubangijin da raina yake hannunsa, ba na buɗe bakina sai da abun gaskiya. Dama Allah ya ce fa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuma Alqur'ani ma ya ba da ishara da alama cewa za a samu irin wannan ƴan ƙalaƙato wanda za su dinga ɗaukan aya da hadisi suna buga su saboda dan su sa mutane cikin rudani addinin su. Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min dan me? Ibtigha alfitna, neman fitina, ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili. Wannan ita ce gaba ta uku a cikin hujjojin da suka kafa su. Akwai wasu hujjoji, in lokaci a ƙarshe an samu dama zan ƙara bayyana su, in babu lokaci kuma za mu tsaya a wannan shubhatin. Wannan su ne wasu manya-manyan hujjoji da suka yi aiki da su cewa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba hujja ce ba. Gaba ta uku a wannan lakca, wasu irin ramuka ne za mu fada idan ba mu yi aiki da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wasu irin ramuka ne za mu fada idan ba a yi aiki da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Rami na fari, tafsirul Qur'ani bil hawa. Kowa zai fasarta Alqur'ani yadda ya ga dama da ra'ayinsa. Ba haka suke ba? Idan ya zauna ɗan ƙalaƙa, to ai ba Alƙur'ani zalla yake karanta ba, ko kuwa magana shi ta fi karatun Alƙur'anin yawa. Muka ɗauki misali a nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ya ce wanda suka yi imani suka ba da gaskiya kuma ba su cuɗa imaninsu ba da wani zalunci ba, ulaika lahumul amnu, suna da laminci, wa ulaika humul muhtadun, su ne shiryayyu. Da wannan aya Allah ya sauko wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabbai suka shiga damuwa, suka ce ya Rasulullah, wa ayyuna lam yadhlim nafsa, waye a cikin mu bai taba cutar da kanshi ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa dhalik, wa inna ma qawlul abdi salih ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Kenan alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, wannan zaluncin da Allah ya ambace suratul An'am, me tafsirin shi? Ashirk. Wa ya hada ayoyin nan biyu ya fasarta su? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan aka keɓance sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa zai tafsiri da kanshi yanda ya ga dama. Abu na biyu, ramin da za a iya fadawa a cikin ramin da za a iya fada cikin shi idan aka keɓance sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za a haddasa wasu munayen abubuwa da kowa ma ya san cewa haramun ne. In tambaye ku, ya halatta mutum ya auri jikashi? Ya halatta mutum ya auri jikashi? To Alƙur'aniyun a cikinsu akwai masu cewa ya halatta.
Dalili, Allah bai ambaci ba jika ba a cikin ayatan nisa. Suka ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum. Guda nawa ya ambata? 11. Ya ambaci jika? Bai ambaci jika ba. Kuma wannan magana da muke cewa ba tatsuniya ce ba. Jiya na je wani ijtima'i da aka yi shi a Jama'atul Wa'd wal Irshad na wannan masallacin Zamzam. Muka yi wani karatu makamancin wannan. Bayan mun gama, kan an rufe karatun, wata mace ta tashi ta ce wannan maganar da ka ambata, ai da ido na ma na ganta. Ta ce mun ga wata mace an ɗaura aurenta da ƙanan kakanta hatta haihuwa. To kun gani, wannan mummunan rami ne za a faɗa idan aka keɓance sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma su kazalika ‘yan ƙalaƙato da ƙarancin fahimci harshen Larabci. Yanzu Larabci idan ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, haramun ne ka auri mahaifiyarka, ba kaɗai mahaifiyarka ba da ta durƙusa ta haife ka ba, da mahaifiyarta da mahaifiyar mahaifiyar mahaifiyar, duka ummahatukum. Kazalika in ya ce banatukum, ba kaɗai ɗiyar da ka haifa ba, da ƙasanta da ƙasan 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 har aje ƙasa. Duka wannan shine ma'anan hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. Kazalika daga cikin ramukan da za a faɗa in aka keɓance sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za a takurar da rayuwar mutane. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hurrimat alaikumul maita. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a ci duk abin da ya mutu, ko nama ne ko wani abu. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce uhillat lana maitatan as-samaku wal jarad. Al jarad fara. A nan Kano kuna cin fara ko ba ka cin fara? To a wajen 'yan ƙalaƙato da kun ci haram. Mai sai da fara ma, wanda zai ɗauki naira ma ya bashi, ya mai ta'awun alal ithmi wal udwan. A bisa me? A bisa aya. Aya hurrimat alaikumul maita. Duk wani abu in ya mutu ba a ci. Sai sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta zo ta bayyana uhillat lana maitatan as-samaku wal jarad. Kenan ƙalaƙato ya sa rayuwar mutane a kunci ko ya wadatar da ita? Ya sa mutane a cikin kunci. To shine wa'annan irin ramukan da za a faɗa idan aka ce sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba hujja ce ba. Kazalika za a faɗa ramin ƙaryatar da Alƙur'ani. Ƙaryatar da me? Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Wa ati'u Allah, abi Alƙur'ani, tunda magana Allah ina take? A cikin Alƙur'ani. Wa ati'u Rasul, sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka ce duka sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba hujja ce ba, kenan ka ce wa ati'u Rasul ko ba za a yi aiki da ita ba, ko ƙarya ce, ko ba haka ba? Kuma malamai mai suka ce? Wanda ya ƙaryata abu ɗaya a cikin Alƙur'ani ya yi mai? Ya yi ridda. Shi yasa al-Imam Ibn Hazm ya ce munkiru sunnati kafirun bil ijma'. Wanda ya inkari ga sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gabaki ɗaya kafiri ne. Saboda me? Ya ce ya ƙaryatar da Alƙur'ani. Rami na huɗu da zan ƙare da shi a cikin wannan gaɓar, in aka ce sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba hujja ce ba, shi kanshi Alƙur'anin ya zama suna. Shi kanshi Alƙur'anin ya zama suna. Misali, Allah da subhanahu wata'ala da ya ce wa aqimus sala. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa aqimus sala, kuma ya ce fawailun lil musallin. Wailun imma azabun aw wadin fi jahannam, ko azaba ko wani waje ne mai muni a cikin nar jahannam. Tayyib, Allah ka ce wa aqimus sala, kuma ka ce fawailun lil musallin, ka ce zaka azabtar wanda baya tsaye da sallah. To Allah, ya zan tsaye da sallah? An gane tambayar ko ba gane ba? Allah, ka ce wa aqimus sala, kuma ka ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, wanda ba sa tsaye da sallah. To Allah, ya zan tsaye da sallah? Akwai jawabi? Babu. Saboda me? Alqur'ani bai warware ba yanda za a yi sallah ba. Kenan wa aqimus sala tana da daraja ko ba ta da daraja? A bisa magana ɗan ƙalaƙato ba ta da daraja. Kamar mutum ne yanzu aka ɗauki kuɗi fake ka bashi, iya da daraja ko bashi da daraja?
Ba shi da daraja. In ka je kofi a wata ba zai saya ma ba, ko ba haka ba? To kenan idan aka ce sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba hujja ce ba, kenan ba za a iya aiki da Alƙur'ani ba. Shi kuma Alƙur'ani Allah ya ce a yi aiki da shi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. To ya za mu yi aiki da ayoyin Alƙur'ani kuma Alƙur'ani wasu ayoyin bai bayyana su ba? Kenan me? Sai an haɗa ta da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mu je gaba ta bayan nan saboda lokacin sallah. Idan aka ce to za ka iya ba mu wasu hujjoji daga cikin Alƙur'ani, saboda shi bai yarda da sunna ba. Shi kuma mutum idan kana munakasha da shi ko kana munazara ko mujadala, idan kana so ka ci mai galaba, ka ɗauko abin da yake imani da shi kuma ka jayo hujjoji daga cikin shi, ko ba haka ba? Tunda shi ya ce da Alƙur'ani ya dogara. To wasu irin dalilai ne za mu iya kafa su cewa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hujja ce daga cikin Alƙur'anin kanshi? Dalili na fari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Wannan aya kowa ya santa. Kuma ya ce wa ma atakumur rasul fakhudhu. ‘Yan Kala Kato sai su ce wannan ayan khassatun bil fai, saboda Allah baya ya ce ma afa Allahu ala rasuli. Ayan nan ta kumshi fai'a kuma ta kumshi duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Al'ibratu bi umumin lafz la bi khususi as-sabab. Aya ta ɗaya. Aya ta biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗau cewa idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai ambaci wani abu a cikin addinin nan ba tare da wahayi ba daga wajen Allah, Allah zai hallaka Annabi. Ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai furta bakin shi ya ambaci wani abu ba tare da wahayi daga wajen Allah ba, Allah ya ɗau alƙawarin cewa zai hallaka shi. Inna Allah la yukhlif al-mi'ad. Allah baya sabanin alƙawarin shi, ko ba haka ba? To Allah ya hallakar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko bai hallaka shi ba? Ya zama dalili a me? Cewa abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana shi hujja ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kazalika daga cikin dalilan da za mu iya dora su a wannan matsalar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Amma a gaba baya akwai abin da na manta. Abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su a aikace sun rabu gida biyu. Hunak sunna ibada wa hunak adat. Dole a bambance. Akwai abubuwan da Annabi ya yi su dan a bi shi, ma'ana wahayi ne, addini ne. Akwai abun da Annabi ya yi shi saboda zamanin shi da lokacin shi haka ake yi, al'adar wuri. An gane ko ba gane ba? Misali, Laraba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tara gashi suke. Laraba a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tara gashi suke. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam gashin shi taratan yakunu wafra wa taratan yakunu jimma wa taratan yakunu limma. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran gashin shi ya zo hannan, wani sa'i ya zo nan, wani sa'i ya zo nan. Wannan sunna ce ibada ko al'ada lokaci ce? Al'adar lokaci ce. Yanzu sai a ce mutanen Hausa dole ku tara gashin ku yanzu zuwa kafaɗa? Kun gani wannan me? Wannan al'adat. Wannan ba za ka ce wa mutane ba, mutanen Hausa duk dole ku tara gashi. Da sauro za a ji ko da kwarkwata za a ji? Kun gani? To shine a bambanta wannan. Kazalika abin da ya shafi tufafi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sa ash-shamla, al-burda, al-kisa, al-izar, al-rida, kamar al-izar wal rida, kamar abin da mahajjaci yake sawa. Al-izaru war rida, abin da zaka rataye kasa sunan shi al-izar, abin sama sunan shi ar-rida. Sai a ce mutanen Hausa ku cire wannan kayan, ku dinga sa irin kayan da ake sawa a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La, wannan ya zama cikin al'adat, wannan al'adar lokaci ce. To a bambanta a cikin karanta sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai abin da ya zama ibada, sunna abi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai abin da ya zama cikin al'adar lokaci ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma kowane waje yana da al'adar shi. Shi yasa aka ce wal aslu fi adatina al ibaha hatta yaji asarifu al ibaha. Duk inda ka je al'adar waje haka ake. Abincin da ake ci zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin shi ne ba muke ci mu a wannan lokacin. A zamanin Annabi musamman mai shinkafa ba, ko ba haka ba? Tayyib.
Bayan nan, dalili da za mu dora shi na bayan nan cewa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hujja ce, akwai wasu ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu a cikin Alƙur'ani, ba za a iya aiki da su ba cikakken aiki sai an haɗa ta da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu haddil unthayayn. Idan an zo ana raba gado, za a ba namiji hannu biyu, za a ba ɗiya mace hannu ɗaya. To idan yaron nan namiji da gangam ya kashe baban shi, baban shi yana da kuɗi, yana da dukiya, babban mai arziki ne, kuma ya hana shi bashasha a cikin kuɗin baban, sai ya je ya kashe baban, zai ci gado ko ba zai ci gado ba? A ƙur'ani zai ci gado. Idan muka ce mu Kala Kato ne, yana da gado. Aya bata ware ba wanda ya kashe baban shi, ta ce yusikumullahu fi auladikum, duka ɗiyanku, wanda ya kashe da wanda bai kashe ba. Sai sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo ta ce la yarithul qatilu shay'an, wanda ya kashe baban shi baya da gado. An gane ko ba gane ba? Kenan Alqur'ani ba a isa ba a yi aiki da shi ba ya zama hujja a rayuwar mutane sai an haɗa shi da me? Sai an haɗa shi da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta bayan nan da za mu dora, za mu ƙara wasu 'yan misalai da za su ƙara bayyana muhimmancin cewa akwai alaƙar da ba za a iya raba Alƙur'ani da sunna ba. Alƙur'ani yana iya kawo aya general kamar yadda muka yi bayani baya, sai sunna ta zo ta daidaita wannan aya ya za a iya ita. Kazalika hadisi yana iya zuwa a buɗe, kuma sai aya ta zo ta rufe wani abu a ciki don a iya aiki da shi. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, fa idza fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Yace Allah ya mun umarni in yaki mutane har sai sun yi imani. Kenan hadisi ya bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yaki har mutane su zama kashi biyu, ko wanda ya imani ko wanda bai imani ba, a me a kashe shi. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Sai ta zo aya a surat at-Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Alqur'ani sai ya ƙara wani kashi, ya ce wanda suka yi imani, ko kuma zaɓi na biyu ya biya haraji ga musulmi, aljizya, ko kuma a kashe shi. Sunna mai ta ambata kashi biyu, ko imani ko kisa. Alƙur'ani ya ƙaro ɗaya cewa wanda baya so a mai kisa ya ba da haraji ga musulmi, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Kenan me alaƙa tsakanin Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ta iya rabuwa. Saboda me? Kul kullum min indillah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kazalika daga cikin shubuhohin da na manta in ambace su a baya, da suke cewa in kuna karatun ku kuke cewa Allah ya ambaci alhikma, alhikma, kun ce alhikma ita ce sunna. Mu kuma mun ce su ‘yan Kala Kato sun ce alhikma ita ce Alƙur'ani. To sai muka ce to a zo a ja ayar da za ta bayyana cewa akwai bambanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Idan ka ce alkitab babu bambanci, Alquran kowa ya sani. Idan ka ce alhikma, ka ce shine ma'anar Alqur'ani, me aka samu? An samu takrari. Kuma a harshen Larabci an ce al'atfu yaqtadi al-mughayara. Idan ka ambaci wani abu kuma bayan shi ka ambaci wani, kenan ba shi kake nufi ba, ko ba haka ba? To shine aka ce al'atfu yaqtadi al-mughayara. Aya ta 1, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Kadhalika in aka je surat al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah wal hikma. Idan ka ce ayatin Allah, Alqur'ani, ba mu da bambanci. To idan ka ce alhikma shine kuma Alqur'ani, kenan me aka ƙara samu?
Ba abin da aka ƙara samu. Kenan abin da aka ambace shi bayan ayatin lahi alkitab shine alhikma, shine idan as-sunna kama qala al-imam ash-shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kenan idan misali aka ce ma sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ba hujja ce ba, ba kadai ba a cikin wannan abubuwan da na ambata ba, akwai asarorin da za a yi ba kaɗan ba. Yanzu misali zamantakewa aure, karatun ma'aurata, ina za mu samu cikakken bayanin yadda ake zamantakewa aure a cikin Alƙur'ani? Alƙur'ani ayoyi ba su fi biyu zuwa uku ba. Wa ashiruhunna bil ma'ruf wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Shi yasa Allah ya ce wa matan annabi ku ambaci sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa. Saboda me? Dan a samu kwaikwayo, dan a samu kwaikwayo. Wa kurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Kazalika daga cikin misalan da za a iya ambata a cikin wannan gaban, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ambaci ayoyin aikin haji ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'si fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Kenan idan mahajjaci a cikin aikin hajjin shi ya samu wata matsala cikin mahdurat al-ihram, abubuwan da aka hana shi, Allah subhanahu wataala ya ce kafara shi fa fidyatun min siyam aw sadaqa aw nusuk, ko yayi azumi, ko yayi sadaka, ko yayi yanka. To tambaya ta fare, ko ga bambancin da za a iya samu idan ba a yi aiki da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa fidyatun min siyam, azumi kwana nawa zai azumi? Aya bata bayyana ba. A Makka zai yi azumin ko a Najeriya zai yi shi? Aya bata bayyana ba. Azumin nan zai yi su a jere ko zai iya raba su? An samu bambanci nawa? Bambanci uku a cikin zaɓi ɗaya. Fa fidyatun min siyam. Bayan nan ya ce au sadaqa, sadaka me zai ba da? Waye zai bawa? A Makka zai ba da? A Najeriya zai ba da? In iya da, in ba ya da, zai iya badawa bayan ya samu ko lokaci ya wuce? Duk wannan bayanan ina suke? Babu su. Ya ce au nusuk, yanka. Me zai yanka? Kaza, kaza Hausa, ko zabuwa, ko rago, ko saniya, ko raƙumi? Me zai yanka? Babu. To kenan yanzu mutumin da ya samu matsala a cikin aikin hajjinsa, idan ya zo ya samu malaman Kala Kato guda 50, ba su isa su ɗora shi ba a kan setin da ayan nan take so. Saboda me? Aya bata bayyana ba ya za a yi wa abubuwan nan a aikace. Ta ambace su, amma ya za a gudanar su a aikace bata bayyana ba. Sai yasa hadith Ka'ab ibn Ujra, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sum thalathata ayyam aw at'im sittata masakin aw idhbah shatan. Ko kai azumi kwana 3, ko ka ciyar da mutane guda shida, ko kuma ka yanka rago. Duk wannan bambancin da na ambace shi, hadisi ɗaya ya zo ya rufe wannan bambancin. Kenan as-sunnatu jami' am as-sunnatu farriq? As-sunnatu jami' an-nas, wal amal bil Qur'an wahdahu yufarriq an-nas. Saboda me? Al-Qur'anin shi kanshi ya ce wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kazalika daga cikin shubuhohin da suke ambatarsu a cikin wannan gaba, sai su ce to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi zai kare Alƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, amma bai ce zai kare sunna ba. Kenan za mu yi aiki mu da Alƙur'ani, amma sunna ba za mu yi aiki da ita ba, saboda ba mu sani ba ko ta canja ko an samu wasu matsaltsalu. Sai mu ce to shikenan, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, dan me ya saukar da Alƙur'ani? Dan ayi aiki da shi ko? To bayanin yanda za a yi aiki da Alƙur'ani idan ya ɓata, za a yi aiki da Alƙur'ani? Kenan shi ma Ƙur'anin ya ɓata. An gane ko ba gane ba? Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Idan Allah ya kare Alƙur'ani shi ɗaya, bai kare bayaninsa ba sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kenan Alƙur'ani ya zama me? Ba iya aiki da shi, ya zama suna. An gane ko ba gane ba? Kenan lazimi ne daga hifzal Qur'an hifzal sunna.
Yadda Allah subhanahu wataala ya ɗauki nauyin cewa ya kare Alƙur'ani, to daga cikin shi ma ya kare sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ba a iya tabbaka Alƙur'ani a yi aiki da shi in ba tare da ba sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai lokaci mana? Akwai gawa? Bayan nan akwai wasu 'yan shubuhohi kuma da suka shafi Sahih al-Bukhari musamman, saboda shi ne dai babban littafin musulmi bayan Alkur'ani. Kuma su da gangan in suka zo suna magana akan halin shubuhat, da gangan suke zaɓar Sahih al-Bukhari. Me yasa? Saboda in suka kada Sahih al-Bukhari, abin da ya biyo bayan shi ai mai sauƙi ne. An gane ko ba gane ba? Waka zalika idan suna suka sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa suka fi zaɓa? Abu Huraira. Me yasa? Saboda shi ya rawaito mafi yawan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, 5347 hadithan, fiye da 5,000. Abu Huraira shi ɗaya ya rawaito wannan hadisan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan aka kada Abu Huraira, wani sahabin zaka gan shi hadisi ɗaya gare shi, misal Abyad ibn Hammal. Akwai sahabi mai suna Abyad ibn Hammal, hadisi ɗaya ya rawaito. Kaga wannan su kada sai ba wahala ne ba, tunda an kada mai 5,000, mai ɗaya ba mai sauƙi ne. To shine suke zaɓar Sahih al-Bukhari, kuma in za su soki sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke zaɓa Abu Huraira. Shi yasa kuka ga in Shi'a suke cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi radda don su samu mai inkari da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ma waƙa zalika in Kala Kato idan suka zo sai su zaɓi Sahih al-Bukhari, sai zo su kafa shubhohi akan Sahih al-Bukhari don su ce ai wannan littafin ba hujja ne ba. Zan ambaci shubuhohi guda biyu zuwa uku da hadisi ɗaya insha Allah ta'ala in lokaci ya an samu dama a lokaci. Abu na fari, suka ce al-Imam al-Bukhari ba balarabe ne ba. Ya za a yi a ce mutum ya wallafa littafin da dukan shi larabci ne kuma shi ba balarabe ne ba? Sai mu ce ai wannan ita kuma ba shubha ce ba, ba ta kai ta zama shubha ba. Saboda me? Yanzu a nan ƙasar Najeriya za ka samu wanda ya iya turanci ya wallafa littafi da harshen turanci. Bature ne? Ja ne? Gashi shi gadon baya? Ko kuwa? Ya iya kuma turanci har ya wallafa littafi. A nan ƙasa Hausa babu malaman da suka wallafa littattafan larabci? Akwai su ko ba haka ba? Babban malamin balaga wanda ya san balagar larabci, al-Imam Abdul Qahir al-Jurjani, ba balarabe ne ba. Wulida fi Jurjan wa mata fi Jurjan. Jurjan Iran, ƙasar Iran, da sunna ne bayan da suka zama in Shi'a. A Jurjan aka haife shi a Iran, kuma a Iran ya rasu, kuma ya fi Laraba larabci. Kenan wannan me? Allah subhanahu wataala in ya ga dama yana kare addininsa da abin da ya ga dama, da balarabe ko wanda ba balarabe ba. Abu na ɗaya kenan, shubha ta Sahih al-Bukhari. Shubha ta biyu, cewa al-Imam al-Bukhari ya wallafa wannan littafin bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shekara 200. Ya za a yi ku ɗauko ku ce wannan littafin hujja ne? An gane ko ba gane ba? To sai mu ce ai shi al-Imam al-Bukhari ba fa zama yayi ba kawai ya kirkiro wannan hadisan daga kanshi. Shi yasa al-Imam Ibn Taymiyyah yana da wata kalma, ya ce law lam yukhlaq al-Bukhari lama fata lama da'a min as-sunnati shay. Yace da Allah bai halicci ba al-Imam al-Bukhari, sunna tana nan tana nan, ba abin da zai bata a ciki. Me yasa? Babu hadisin da zaka same shi a Sahih al-Bukhari babu shi a wani littafi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, kamar yadda muka gabata, da babu wadatar takardu da abubuwan rubutu. Shi yasa mutane da me suke amfani da kansu, da kai suke haddace abu su meƙa wa mutanen baya, su ma na baya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa: tasma'un wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman sami'a minkum. Kenan abin haka yake. Shi kan shi yanzu Alqur'ani, yadda muka ce, a wajen malamin ka ka samu, shi ma wajen malamin shi, shi ma shi ma har aka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma hadisi haka ne. Idan zaka buɗe yanzu Sahih al-Bukhari, babu hadisin da zaka je al-Imam al-Bukhari yayi tsalle ya ce qala Rasulullah. Zai ce haddathana al-Humaydi qala haddathana fulan an az-Zuhri an Malik an Nafi' an Ibn Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko ba gane ba? Kenan ba daga kan shi ba, kenan shi ma samu yayi daga wajen malaman shi, su ma su ma su ma. Kenan al-Imam al-Bukhari to me yayi a cikin wannan littafin nashi?
Abin da ya a cikin littafin nan nashi, wannan hadisan da ya ji su daga kunnen malaman shi da wanda ya same su a rubuce, su ne ya haɗe su waje ɗaya, sai ya zaɓi mafi inganci, sai ya haɗa su a cikin littafi ɗaya, sai ya san shi aljami' al-musnad as-sahih min sunan rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ayyami. An gane ko ba gane ba? Kenan shi mai aikin shi tattarawa da zaɓi, saboda hadisi akwai sahihi, akwai mai rauni. Shi yasa wasu suke tambaya cewa da za a samu yanzu wani mutum ya kirkiro hadisi ya yi ƙarya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, malaman hadisi za su iya ganewa cewa ƙarya yi? Ta zama abu mai sauƙi ne. A cikin sunna akwai littattafan da aka wallafa su na hadisai ingantattu, akwai littattafan da aka wallafa su na hadisai wanda ba su inganta ba. Yanzu misali, al-Imam Ibn Jauzi yana da kitab mai suna Al-Mawdu'at. Littafi ne ya haɗa shi, sunan shi Al-Mawdu'at, hadisan da aka wa Annabi ƙarya. Dan me? Dan ka ayi aiki da su. Al-Imam Ibn Adi yana da littafi sunan shi Al-Kamil. Duk wasu wanda suke rawaito hadisan Annabi, duk inda yana da rauni, zai ambace shi a cikin littafin nan, ya ambaci hadisa-hadisan da aka ba a yarda da su ba. Kenan komai a rubuce ki, ba wanda zai iya zuwa ya ɗauko wani hadisi ya wa Annabi ƙarya. Shi yasa al-Imam Ibn Ahmad ibn Hanbal ya ce Qutayba ibn Sa'id akhta fi arba'ati ahadith. An san waye al-Imam Qutayba? Da Bukhari da Muslim da Ibn Majah da Abu Dawud da Tirmidhi da almajiran shi ne. Wannan babban malamin hadisan shi ba su da adadi. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya musu karatu na musamman, ya ce a hadisan da ya rawaito akwai guda huɗu ya yi kuskure, ba tare da kwamfutar ba. Al'imam Ahmad bin Hanbali ya zauna ya haɗa su, ya haɗa su, ya haɗa su, ya musu karatu, ya gane waye ya inganta, waye bai inganta ba. Kenan ba wanda ya isa ya zo ya ƙara wani hadisi a cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba tare da an gane ba. An gane ko ba gane ba? Kenan za ka ji wata shubha da 'yan ƙalaƙato suke cewa, misali al'imam Malik, Imam Dar al-Hijra, suka ce jama'a 10,000 hadith, jama'a 100,000 hadith, ya tattara hadisai guda 100,000, fantaqa minha 10,000 wa taraha minha 90,000, sai ya zaɓi guda 10,000, sai ya keɓance dubu nawa? 90,000. To sai shi wannan ɗan ƙalaƙato yake cewa to kenan al'imam Malik ya yi watsi da wata sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gane ko ba gane ba? To kun ce shi ne babban malamin sunna, shi ya yi watsi da wasu hadisai, ko kuma ya za ku ce sunna hujja ce? Wannan matsalar rashin fahimtar ilimin hadisi ne. Yanzu Imam Malik da ya ce jama'atu mi'ata alf hadith, adadin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai 100,000? Ba su kai ba. Al-Imam Az-Zahabi ya ce adadu ahadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam la tatajawazu 5000. Adadin hadisan da Annabi ya furta baki ya faɗe su ba za su wuce 5,000 ba. To ya Imam Malik ya ce shi kuma ya haɗa wajen 100,000? An gane ko ba gane ba? Bari muku misali don ku gane. Yanzu hadisin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya rawaito shi, innamal a'mal binniyat. Wannan hadisin Umar bin Khattab ya rawaito shi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga Umar wa ya karbo shi? Alqama ibn Waqqas al-Laythi. Daga Alqama wa ya karbo shi? Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Daga Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi wa ya karbo shi? Yahya ibn Sa'id al-Qattan. قال ورواه عن يحيى بن سعيد أكثر من 800 نفس. Wanda suka rawaito hadisin nan bayan al'imam Yahya, wanda suka koyi hadisin nan a ƙasan al'imam Yahya, sun kai wannan 800. A wajen malaman hadisi sai a ce hadith innamal a'mal bin niyyat lahu 800 tariq. An gane ko ba gane ba? Sai a ce wannan hadisin yana da hanyoyi guda 800. Kenan shi hadisi nawa ne? Ɗaya ne, amma hanyoyin riwayar shi nawa ne? 800. An gane ko ba gane ba? Wannan a hadisi ɗaya. To idan aka ɗau hadisai aka ɗau hadisai guda 100, hanyoyinsa nawa ne? Ba adadi. An gane ko ba gane ba? Misali, al-Imam Ahmad kana yahduru majlisahu 5000. Kamar yanzu Malam Dr. Abdullah yana wa'azi, mutanen da suke halarta wajen shi sun kai 5,000. To a ce malam ya ambaci hadisi ɗaya a zaman da ya duka hadisi ɗaya ambata, wanda suka halarta za a ce hadal hadith lahu 5000 tariq. Za a ce wannan hadisin hanyoyinsa 5,000 ne. Wane ya tafi Zaria, wane ya tafi Kaduna, wane ya tafi Nijar, kowa in ya je in garinsu zai gaya musu wannan hadisin. To wannan hadisin ya samu hanya, wannan ya samu hanya, wannan ya samu hanya. A haka ne suka yi yawa. To yaya malamai suke zaɓe? Za su tattara wannan hanyoyin, sai a ga hadisi mafi inganci, sai a ce hadithun sahih. Misali, bari mu ɗauki Malam Nawas a cikin misali. A ce Malam Nawas babban malami ne, ƙwararre ne, koyaushe yana tare da al'imam a Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya. Sai a ce tawilu suhba wal mulazama. Idan Malam Nawas ya ce haddathana Sheikh Abdullah, sai a bincike shi, sai a tambayi wa'annan: Malam Abdullah ya ambaci hadisi nan ranar kaza, wani ranar kaza, wani ranar kaza. Sai a ce hadith Nawas hadithun sahih. An gane ko ba gane ba? Sai da aka hada hadisin Malam Nawas da hadisin wanda suka halarta majalisin nan. Shi yasa idan mutum shi ɗaya ya rawaito hadisi, malaman sunna ba sa garajen karɓar shi. Shi ne suke cewa illata tafarrud, wanda shi ɗaya a cikin al'umma ya rawaito wani hadisi, sai a ce sai an bincike shi. Al'imam masalan Nawas ya rawaito wani hadisin ga Malam Abdallah, duka mutanen 'yan wannan Kano busan wannan hadisin ba. Za a zo a tambayi Malam Nawas, wata rana kaji, a wani lokaci ne, a bincike shi har a tabbatar. Kuma za a yi binciki tarihin shi, ya taɓa ƙarya? Idan ya zo wajen hadisi mai bacci ne? Akwai wanda suke cewa kafirul ghafla. Idan kuka buɗe littattafan aljarh wa ta'dil, akwai za a ce fulan kafirul ghafla, kana yanamu fi majlis alhadith. Wani idan ya zo wajen karatu bacci yake. To idan ya rawaito hadisi shi ɗaya, babu wanda suka rawaito shi tare da shi, ba a ɗaukar shi. Ba ƙaramin bincike ba fa ake, ba ƙaramin bincike ba ake. To shine su wanda ba suke su sha suke kawai al-Imam al-Bukhari kawai zai zauna ne ya rubuta, ya rubuta, ya tashi. Shi yasa da ya wallafa wannan littafin nashi, malaman hadisi guda uku suka karanta wannan littafin nan, suka bincike shi: al-Imam Ahmad bin Hanbal wa Yahya bin Ma'in wa Yahya Ali ibn al-Madini. Wannan malaman guda uku suka karanta wannan littafin, suka mai rijista cewa wannan hadisan mun bincike su, mun ga abubuwan da suke ciki daidai ne. Kazalika suna da hanyoyin da mutum idan yawa annabi ƙarya ya ce ya rawaito hadisi, sai su tambaye shi. Misali, yanzu wani ba ɗan Kano ne ba, sai ya ce haddathana Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya. Sai su bincike su ga a wata rana aka haifi wannan, kuma a wata rana Malam Abdullah Gadon Ƙaya Allah ya mai cikawa, Allah mana cikawa mai kyau duka jami'an. Idan aka ga tsakankanin shekarun haifuwar yaron nan da shekarun rasuwa Malam Abdullah babu mahaɗa tsakani, za a ce kazzab, ƙarya yake, bai ɗauki wannan hadisin ba. Ko kuma ya ce haddathana matsalan Sheikh Abdullah, a ce Malam Abdullah bai taɓa fita daga Kano ba, duka rayuwar shi a Kano ya yi ta. Shi kuma wancan ɗan Zariya ne, bai taɓa fita daga Zariya ba, sai ya ce haddathana Sheikh Abdullah, ba wuya za a ce ƙarya yake. Saboda me? Ba su taɓa haɗuwa ba, a ina suka haɗu? To kenan abin da so in bayyana cewa malaman hadisi ba fa kawai ba ake cewa ba hadithun sahih, ba fa kawai ake cewa ba hadithun da'if, sai an yi bincike, an yi bincike, an yi bincike. Akwai abin da suke ce mai al-mursal al-khafi. Wannan shi kuma babban aiki ne a cikin sha'anin hadisi. Yanzu dai Malam Nawas koyaushe yana tare da Malam Abdallah. To Malam Nawas sai ya rawaito wani hadisin da bai ji ba daga wajen Malam Abdallah. Ala misali, ya rawaito hadisai 500, duk ya ji su daga wajen Malam Abdallah. 101, wannan ɗayan nan bai ji shi ba a wajen Malam Abdallah. Idan aka yi bincike aka tabbatar bai ji shi ba daga wajen Malam Abdallah, ba za a yi aiki da hadisin nan, za a ce al-mursal al-khafi. Wannan wata illa ce a cikin wannan hadisin, ɓoyayya ce, ba kowane malami zai iya saninta ba. Shi yasa aka ce la ya'rifuha illa nuqadul hadith.
Kenan hadisi kan a ce hadithun sahih, binciken da ake mai ba ƙaramin bincike ne ba. An gane ko ba a gane ba? Wannan su ne wasu 'yan shubuhohi da aka ɗora a Sahih al-Bukhari. Zan ɗora shubha ta ƙarshe. Shubha ta ƙarshe misali ne a cikin TikTok, shi ma na ji shi, kuma na san za ku iya cin karo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadithu siyamu yawm Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata al-madiya was-sanata al-qabila. Ina kyautatawa Allah zato wanda ya azumin ranar Arfa, Allah ya kankare mai zunuban shekara ɗaya baya da shekara ɗaya gaba. Bayan nan kuma hadisin yawm Ashura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata al-madiya. Ina kyautatawa Allah zato a yafe wa mutum zunuban shekarar baya. Shi wannan ɗan Kala Kato me ya ce? Sai to ai ita shekarar baya daman azumin ranar Arfa ya kankare ta. An gane ko ba gane ba? Sawm yawm Arafa yukaffiru sanata al-madiya was sanata al-qadima, wa sawm yawm Ashura yukaffiru sana al-madiya. Sai da ya hada wannan hadisan ya ce kun ga sun ci karo. Kenan sunnan ma duka ba hujja ce ba. Wannan kuma mene? Rishin karatu ne. Da zai karanci littattafan malaman Ahlus sunna wal jama'a da ya ga amsawa. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ba da amsawa akan wannan mas'alar. Inda aka sani sawm yawm Arafa da azumin ranar Ashura suna kankare ƙananun zunubai, amma manya-manyan zunubai sai mutum ya musu tuba ta musamman, at-tawbatul khassa. To shine ya ce idza kana sawmu yawm Arafa yukaffiru as-sanata al-madiya wa sawmu yawm Ashura yukaffiru as-sanata al-madiya, qala haluhu halu salati al-anbiya'i was-sibyan. Misali, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da alhaki ko bai da alhaki? Ba shi da alhaki. Idan yayi azumin ranar Arfa me za a mai? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ba shi da alhaki. To shi kanshi azumin ranar Arfa, idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi azumin ranar Arfa, me za a mai? Akwai alhaki? Ba shi da alhaki. Al-Imam ya ce yurja an yudha'afa lahu al-ajru wath-thawab. Makamancin da ba a mai ba wannan kankarar ba, Allah sai ya limka mai lada. Yace wa salatus subyan, yanzu yaron da bai balaga ba, ai Allah baya rubuta mai alhaki, ko ba haka ba? Amma idan ya aikata alkhairi, Allah yana bashi lada. To idan yaro ƙarami yayi azumin Arfa, me za a mai? Idan yayi azumin ranar Ashura, me za a mai? Yana da alhaki? Ba shi da alhaki, sai dai a lumka mai lada. To kazalika mu ma wanda ba annabawa ba kuma ba yara ba, idan kai azumin ranar Arafa, Allah ya kankare ma ƙananun zunuban baya. Wa sawmu yawm Arafa imma yukhaffifu al-kaba'ir aw yumhiha, ko ya rage ma nauyin wannan gingima gingiman alhakin baya, ko kuma ma ya rusar da su. Yace fa in lam takul lahu kaba'ir u'tiya biha thawaban. Idan ba shi da gingiman gingiman alhakai, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya mai mudha'afat ath-thawab, haluhu halu salati al-anbiya'i was-sibyan. An gane ko ba gane ba? Sai gaba ta ƙarshe da zan rufe wannan karatu da shi shine idan ka je yin munakasha ko ka je yin raddi, kada ka tsaya a dinga biyo ka kana ba da amsawa, kai ma ka bi shi kai mai hari, ko ba haka ba? Shi idan ya zauna a social media me yake? Ai abubuwan da yake sawa mutane shubha, tambayoyi ne yake aiko su ko? To kai ma kada ka tsaya cewa amsawa amsawa amsawa, kai ma sai ka bi shi. Alhujum khairu wasiyar difa. Kana so ka kare kanka, dole sai ka fada shi kai ma. Sai mu tambaye shi wasu 'yan tambayoyi, muna so ya ba mu hujjojinsu daga cikin Alkur'ani, kada ya nemo sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ciki. A ina ya samu bayanin cewa salloli da suka wajabta a kullum guda biyar ne? Akwai aya? Shi yasa a cikin 'yan ƙalaƙato akwai masu cewa salloli guda uku ne. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr. Sallar azhar da sallar magruba da sallar asuba. Kenan duk abin da kuke ba daidai ne ba. Ko ba a wajen 'yan ƙalaƙato? Na ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, sunayen sallah. Wannan sallah sunanta alfajir, wannan sunanta az-zuhr, Wannan sunanta al'asr, wannan sunanta al-maghrib, wannan sunanta al-isha. A ina ya same su? Iya da dalili ko ba shi da? Alqur'ani ya ambaci wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salati al-isha, ya ambaci wa qur'an al-fajr. Ina ya ambaci a magarba? Babu. Sai ame? Sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib liman sha. Kenan babban rukuni na addinin musulunci bai isa ya tseda shi ba, ya kafa mai hujjoji ya ce wajibi ne ga lokutansu, ga sunayensu, ga yanda za a yi. An gane ko ba gane ba? Tambaya ta biyu, idan mace tana cikin jinin haila za ta yi azumi ko ba za ta yi ba? Kuna da dalili a cikin Alkur'ani? Za ta yi sallah ko ba za ta yi ba? Kuna da dalili a cikin Alkur'ani? Idan ta yi tsarki, sallah za ta rama ko azumi za ta rama? Kuna da dalili? To duka za ta rama. Kun isa ku ce a bisa Alkur'ani babu hujja ko ba? Sai akan hada ta tare da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tambaya ta uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atu zakka, a fitar da zakka. Karatun zakka, yaya ne za a fitar da zakka? Wa za a ba? Yaya ne ake fidda ta? Kai ala misali noma kake, yaushe kake da zakka, yaushe baka da zakka? Wanda ya samu bahu ɗaya da wanda ya samu bahu 120 ɗaya ne? Ba ɗaya ne ba. A wajen ‘yan Kala Kato duka dole su fidda zakka. Wanda yake da 1,000, zakka ta wajabta akan shi ko bata wajabta ba? A bisa hujja ‘yan Kala Kato dole zai fidda zakka. To 1,000 an yi cefanen gida ko zakka za a ba da? Jiya wani sai da ya ce wannan magana, ya ce sun ja muƙabala da wani ɗan Kala Kato, ya ce wa atu zakka shayi wanda yake da 1,000 ma wajibi ne ya zakka. To ya fidda zakka, ya ba iyalin shi da yunwa, ya rayuwa? To kun gani, wa aqimu sala wa atu zakka. In kai yau kiwo kake, kimanin nawa ne kana da zakka, kimanin nawa ne baka da zakka? Babu wanda yake da rago ɗaya, akwai zakka akan shi? Babu. Idan aka bi in Kala Kato, ya je ya saida ta ko ya fidda zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana idan ba su kai ba guda 40 ba ka da zakka. In saniyoyi ne, in ba su kai ba guda 30 ba ka da zakka. In raƙumma ne, in ba su kai guda 5 ba, ba ka da zakka. Kenan rayuwar mutane da addininsu da rukunan-rukunan addinin musulunci ba a isa a tsaye da su ba in ba tare da mai ba, tare da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan idan aka bi 'yan Kala Kato, an cika wa turawa burinsu, saboda addinin musulunci ya zama suna, Alƙur'ani ya zama suna. Babu yanda za a iya a tabbaka sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko a tabbaka Alƙur'ani kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Na tsawaita magana a wannan gaba da wannan zarrafi. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana mu da mu da ku jami'an da abin da muka ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya fiye mana kurakuran da muka ambata a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya ƙara sa mana san sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya haɗa mu yawmal qiyama tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kiyaye mu da sharrin makiya da sharrin mahasada ya rabbal alamin. Sai tambihi ɗaya na ƙarshe, abubuwan da suke da wasiyya, akwai wasiyoyi amma zan zaɓa ɗaya a ciki. Idan kana cikin social media ka ci karo da irin abubuwan da suke da da'awa, mummunar da'awa, kada ka ce bari in ji, kada ka ce bari in gani me suke cewa. Gani ko ji ba ƙaramar fitina ce ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sami'a bid dajjal falyan'a an. Idan ka ji dujal ya fito a waje, me naka? Kauce hanyar nan. Kada ka ce bari in je in gani ko bari in je in ji. An ce ashubahu khattafa wal qulubu da'ifa. Fitintunu ɗaukan zuciyar mutum suke. Wani abun zaka ga da farin farko baka yarda da shi ba, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe yana ratsa ka sai ka yarda da shi. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga wani shafin Attaura a hannun wa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. An san dai Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law salaka Umar wadiyan fajjan salaka shaytan fajjan akhar. Idan Umar radiyallahu anhu ya bi hanya, shi dan baya bin hanya dan ƙarfin imaninsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga shafin Attaura a hannun Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, yayi fushi, ya ce amutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattab?
Laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya. Me yasa kuke angiza kanku cikin ramin da zai bata muku addini, alhalin na kawo muku addinin nan kyakkyawa, fari, ba shi da wani datti? To kenan idan ka ji irin page irin mutanen nan ko irin account ɗinsu, ko wani ya turo ma irin wannan ɗinsu, kada ma ka saurara, saboda za ka shiga bargon tunani kaza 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 kaza. Kuma in Allah ya wa mutum tsegumi ya ji kana neman mafita, ba za ka shiga ba, kar ka shiga comment section ka yi tambaya mutane su warware ma, saboda in comment section ba malamai ne ba, kowa na ra'ayin shi yake faɗa. Ka zo ka samu malamin da ka yarda da addininsa da karatunsa ka tambaye shi. Allah ya ce fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Ba ka je ka tambayi ba yan comment section ba su ce ma kaza ko kaza ko kaza. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ita ba. Ban ji ba. An rushe Kalakato ko ba rushe ba? Na ce ban ji ba. An rushe Kalakato ko ba rushe ba? To alhamdulillah. Ai ba ta gama mutuwa ba. Sai an bi ta da taɓarya an bubbuge kanta ga an ragargaza ta gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala. Ashek Dr. Sami Almakki, Allah maka albarka. Allah ya saka maka da alkhairi. A cikin nutsuwa, cikin kwanciya. Ina lura da kujerarta ko motsi bai ba. Ni ne wani abun da zo faɗa sai na, amma cikin ruwan sanyi yake tafasa dutse. Allah ya masa albarka. Dan Allah kun ƙaru ko ƙaru ba? Kun ga amfanin ilimi ko? Kun ga amfanin karatu ko? Kun ga wata ƙwaƙwalwa ko? Mai albarka ko? Kun ji amfanin ilimin sunna ko? Kun ga gemun baƙi ƙirin ba fari ko? To wannan shine karatu, wannan shine ilimi. A kawo maka nan, a ta buga maka misali, a faɗa ma a littafi can, a jawo maka aya, a jawo maka hadisi, a haɗa maka me Allah ya ce, me annabi ya ce, me malamai suka ce. Wannan shine Islam. Don haka mu faɗaka, mu farga, mu mai da hankali, mu amfana da abin da malaman sunna suke gaya mana. Wallahi, wallahi, wallahi hanyar sunna ita ce tsira. Faɗa da sunna, yaƙar sunna, rugurguje hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi bata ne, halaka ne, taɓewa ne, kuma rashin albarka ne. Yanzu kaga sai ku bambanci. A gurguje bawan Allah nan a ɗan zamansa farko ya fara mana bayani akan yaushe ma wannan aƙidar ta Kala Kato ta fara, da birbishinta da alamunta, da kuma irin martani da aka maida mata tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu da suka yi wani abun da ya so ya taɓa hujjiyatu sunna ba a bari ba sai da aka maida martani, sai da ya kawo mana dalilai wato lokaci-lokaci guda shida har zuwa lokacin Maitatsine. Ba lokaci da zan maimaita su. Abu na biyu da malami ya yi bayani, ya kawo mana hujjoji, shahararrun hujjoji da 'yan ƙalaƙato suke kafawa don halakar da mutane da tabar da musamman jahilai waɗanda suke gindinsu ba su je makaranta ba, kuma musamman waɗanda ba ahlus sunna ba, musamman waɗanda ba su zauna a gurin malaman sunna ba. Don da wahala ɗan ƙalaƙato ya dulmuyar da ɗan sunna, da wahala. Saboda ai shi ɗan sunna ya ƙoshi da ayoyi, ya ƙoshi da hadisai, yana fahimta yana kuma ganewa. Allah ya ba shi rariya mai kyau ta fahimta. Sun yi da'awar Alƙur'ani shi kaɗai ya isa, ya kawo ayoyin da suke kawowa kuma ya mai da martani, kamar yadda suka ce Alƙur'anu yujammi' wa sunnatu tufarriq. Wai shi Ƙur'ani shi haɗa kan mutane yake, sunna kuma watsa kan mutane take, baza kan mutane take. Ya ta kawo hujjoji da dalilai da suke nuna ƙaryar wannan magana ta su, dama mutane ne magaryata. Sannan abu na uku cikin dalilansu ya kawo qadiyatu tadwini sunna, maganar rubuta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, da shubuhohin da suke cewa ai ba a rubuta hadisan Annabi ba, ai ba ai kaza, ko an rubuta kaza kaza, ko Annabi ya hana ma a rubuta, da dai irin wannan maganganu duk malamai da martani. Abu na uku, gabar maganarsa ya kawo mana khuturatu wato adamu al'amal bis sunna, Hadarin da al'umma za ta fada in ba ta yi aiki da sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ma malamin sai da kawo mana abubuwa guda biyar a jere da hujjoji da dalilai da kunji. Abu na gaba, malamin ya kawo mana dalilai da suke tabbatar da lalle sunnar annabi hujja ne, dalili ne a cikin Alkur'ani. Ya kawo ayoyi guda uku zuwa huɗu. Sannan kuma ya kawo mana wasu ayoyin da a cikin Alkur'ani Allah ya kawo su, ba zai taɓa yiwuwa a yi aiki da su ba sai an haɗa su da hadisi. Ayatun fil Qur'an la yumkinu al'amalu biha illa bis sunnah. Ayoyi ne a cikin Alkur'ani wanda ba za a taɓa yin aiki da su ba, bai zai yiwu ba in ba an karanta hadisi ba kuma a yi sharhin hadisin su, don ba zai yiwu a yi bayanin su ba sai da hadisi. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn, da sauran ayoyi da malam ya kawo. Allah ya masa rahama, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan a cikin abubuwan da malamin ya kawo suna nan da yawa, wato illolin ƙin aiki da sunna me zai haifarwa da musulmi, shi ma sai da ya kawo abubuwa guda biyar a jere. Musulmi za su faɗa kaza, musulmi za su faɗa kaza, musulmi za su faɗa kaza, da kuma damuwar da musulmi za su faɗa hatta a zamantakewar su, a auratayyar su, kamar misalin abin da ya shafi harkar auratayya, Qur'ani bai yi bayani dalla dalla ba. Abin da ya shafi harkar haila, jinin al'ada, shi ma Qur'ani dole sai da aka ɗauko sunna aka haɗa aka yi bayani. Sannan abin da ya shafi ayyukan aikin hajji dalla dalla, duk sunna ne ta yi. A nan malam na manta ban gaya ma ba, ai a aikin hajjin bana ko na bara, ai samarinka 'yan social media sun je aikin hajji, sai suka ga irin wannan 'yan ƙalaƙaton ya je aikin hajji. Ha, sai suka gan shi ya ɗaura ihrami, sai suka ga yana labbaik Allahumma labbaik, sai aka ƙalaƙato yana hajji, ƙalaƙato yana sai aka ga ya je Arfa, sai aka ga ya je Mina, sai aka ga ya je Muzdalifa, sai aka ga ya je ya yi jifa, sai aka ga ya je ha, ga kuma ya kafa lasfika yana zagin duk hadisan da suka ce ai wannan abu. To me yasa je haji? Tafasil majoratin aikin hajji, abin da ake aikin hajji, wallahi Qur'ani bai bayanin su ba, hadisin annabi ya bayani. To in banda kun mai da mutane wawaye dolaye ba, yaya za ku yi haka? To yanzu ya dan kalakato zai je aikin hajji? Bata ce za ku rinka ganewa. To dabarar da za ku yi, in sun gama ragargaje hadisan, sun sosoki hadisan, sai ku ɗauko hotonsu da ihrami kuma. Kuma kaga wai har da zuwa ya kwaɓe wannan kafaɗar ta hannun dama, ita ma ya kwaɓe ta. To daga ina? A wace ayar aka ce in ka sa ihrami ka cire kafaɗa hannun dama? Ba hankali, dabbanci. Kwangila ce kawai suka ɗauko su tada ƙura su yi su gama kawai. Kuma felters, shelters za mu fesa musu shi. Ka san shelters in ka fesa wa ƙwari fa da ka dawo sai ka tarar me duk sun tafi. To sunna ɗin ita ce shelters ɗin da za ta halakar da su da ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Ya kawo mana shubuhohi na su 'yan alƙur'aniyuna, abin da suke kafawa da dalilai don su ainihin wato batar da mutane, irin su cewa Imam Bukhari ba balarabe ba ne da sauransu, cewa ai Imam Bukhari ma bai rubuta hadisin Bukharin ba sai bayan annabi da shekara 200. Haka na ji wani ba gidaje yana faɗa 200 ba ɗari shekara 200, gaja kaca dolo, ba kamar san me kake yi ba, kana tona kanka asiri, ba ka da ilimi, ka je kai karatu. Allah gyara mana. Da ƙarshe malamin Allah taimake shi sai ya ce bare ba su a haka ba, bayan wannan gumin da suka yi, bayan kisan da ya musu, to kuma zai yafa musu wasu tambayoyi. Ko da an ji wani yana motsa kafa haka, ko kafa tana dan motsi, ko yatsa tana motsi, to ku ce akwai sauran tambayoyi. A ina Allah ya ambaci salloli nan guda biyar sunan nakin su duka? Ka ji dai ana cewa azhar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, duka ne Qur'ani ya ambaci sunan su? Ba duka ba ne. To ya aka yi? Ashe kuna zuwa ku yi aro kenan, kuna shiga sunna ku je ku aro. Babu inda aka faɗa. Sannan wajibcin su kansu salloli guda biyar ɗin da sunansu ɗin a ina ne?
Sai ce to su kansu tsakaninsu sun sha bamban, su 'yan ƙalaƙata. Akwai wanda yake sallah uku, wani sallah biyu, wani sallah kaza. Haka ita kanta yin sallar, ruku'i, ɗagowa daga ruku'i, yin sujjada, tahiya, motsa ɗan yatsa, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, duka waɗannan tafasil na cikin sallah a ina aka same su a Qur'ani? Ku lura fa mutanen nan in kuka bi su addinin suke rushewa gaba ɗaya. Addinin suke rugurgujewa gaba ɗaya. To in bai ba a yi sallah, in ba a bi waɗannan hadisai ba da suka yi bayani akan sallah, to kai mai yadda za a yi sallah? Ya za a yi a yi ruku, ya za a yi sujada, ya za a yi me ake karanta a ciki? In banda mutum ba yana da tosasshiyar basira, ka hana abi magana annabi, ka hana abi magana annabi, kai kuma ka zo kana ta surutu wa mutane, ka ce na annabi kar abi. To wannan bayanai da kake ta mutane suna bin ka suna na'am na'am, shi kuma daga ina yake? Kuma shi Allah da ya zo da saukar da alƙur'anin, da Hausa ya saukar da shi? Da me ya saukar da shi? Da Larabci ko? To tunda ka ce Qur'ani kaɗai za a bi, ai in ka zo me na ɗauko alarma ya ja maka baki ka fassara, ha to ya aka ka fassara? In dai annabi bai zai fassara mana Qur'ani mu ba, to kai ya za a yi dan wancan ƙauyen ka zo ka fassara mana mu bi? In ban da gaja ne kai ba. Ban sani ko kuna fahimta. Ai sai ka karanta Qur'ani ka tunda ai haka tsurarsa Allah ya faɗa ko? Ko ba haka ba ne ba? To wannan fassarar da ka mana, annabi ne wannan din, Allah ne ya faɗi wannan bayanin da Alƙur'ani ya ce haidu, kai kuma ka ce haila, to wa ya faɗa? Ya aka yi zama haila? Malam, ba mu yadda da bayanin ka ba. Ai ba Allah ne ya ce haida haila ba ne, ko ba haka ba ne ba? Alhaidu ya ce. Wannan kaɗai hujja ne, dalili da ya kamata ku gane mutanen nan batattu ne kuma bata suke kira a kai. Mai haila me yasa ba ta azumi? Me yasa ba ta sallah? Maganar ramuwar sallah, mu duk mun tashi mun tarar da iyayenmu da kakanni da waye da sauransu tun asali ga yadda mai haila take. In tana haila ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, za ta rama kaza ba, za ta rama kaza ba, ba za ta shiga masallaci ba, za ta yi kaza ba. Waɗannan hukunce-hukuncen na mai haila daga ina? Daga ina? Ko matar ɗan ƙalaƙa to ita ya take hailata ne? Wallahi ban gane ba. Ya taimaka ya mana bayani ya maman suwa ne take hailanta. Ina so ku gane wani abu guda, duk mutumin da ya yaƙi sunna wallahi ba mu daga mai ƙafa. Wallahi ko mu ko shi wallahi. Ko ba ku ji ba? Ko waye shi wallahi. Ga bayanai nan an zuba nan kusan awa 2. Bismillah, muna jiran amsa. In kai zagi ɗaya ko kai surutu ɗaya, wannan ya nuna ka nuna asalinka kenan. Kawo mana bayani, kawo mana sharhi. In ba ka ba ka rufe bakinka, ka ci kuɗinka kawai da suka turo maka, ka je kai harkar ka, ya fi maka. Amma wallahi tallahi da awar sunna ta fi ƙarfin ku. Bi idinillahi ta'ala, insha Allah. Samari ku yi karatu, ku je makaranta, ku saurari ilimi. Idan ba ku gane ba ku tambaya. Yanzu bawan Allah nan wallahi inda ba don uzurin lokaci da masu kallon mu sun zauna wajen awa 2 suna kallon mu a duk duniya yanzu ake kallon mu, wallahi da zan buɗe ne mu yi ta fafata daga nan har 13 dare ko 14. Ni kaina wallahi wallahi kun ga wallahi malam na taho da abubuwa na to amma bai zai yi ba wallahi. Wai kai in tambaye ka, wai kai in ka tafi Saudiyan ne yaushe za ka sake dawowa ne? Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi. Ku yi ta bibiyan malaman suna, za ga ana bin su ana mai da martani a hankali a hankali a hankali. Su faɗa mu faɗa, su faɗa mu faɗa. Wa in udtum udna waja'alna jahannama lil kafirina hasira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.